Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin na gwada zurfin ruwan ƙungiyar NATO daga abin da za su iya ta wanda ba za su iya ba. A 'yan makon da suka gabata ya harba jirage marasa matuka zuwa Poland da Romania, yanzu kuma jiragen sa na yaƙi sun shiga ƙasar Estonia, wacce ta kasance ɗaya daga cikin mambobin NATO. A bayyane yake Putin na razana kifayen ruwan na NATO, sai dai tambayar ita ce mai yasa, kuma wani irin mataki ne NATO ke ɗauka. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. A yayin da ƙasar Amurka ke tsaurara dokokin samun biza na zuwa aiki da ake kira da H-1B, ƙasar China ta buɗe ta ƙofar ta hanyar kira wata biza da ake lakani da K visa. Kazalika za ku cewa Faransa ta kori wasu jakadan ƙasar Mali biyo bayan kama wani jami'in leƙen asiri na Faransa da aka yi a ƙasar. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Misali a ce tanki ne na gilashi ke cike da ruwa, ga kifaye a cikinsa. Idan ka dan taba shi ba fashewa zai ba, amma idan taba yayi ƙara kifayen ciki za su razana su ruɗe. Wannan shine abin da Rasha ke wa NATO a halin yanzu. A ranar Juma'a jiragen yaƙin Rasha guda uku ake walakani da MiG-31 sun shiga sararin samaniyar ƙasar Estonia, mamba ta ƙungiyar NATO, inda suka yi shawagi na tsawon mintuna 12. Ba tare da bata lokaci ba NATO ta tashi jiragen ta cikin gaggawa, al'amarin da ya tashi hankulan al'ummar duniya, kuma hakan ba wai kuskure ba ne, an yi shi ne da kanka. A sakamakon haka gwamnatin Estonia ta buƙaci amfani da doka ta huɗu na ƙungiyar NATO, wato buƙatar duka mambobi su zo a zauna, ko kuma in ce kiran taron gaggawa. Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da ƙasar Rasha ke harba wasu abubuwa a sararin samaniyar ƙungiyar NATO. A 'yan kwanakin baya ta harba jirage marasa matuƙa guda 19 zuwa Poland, daga baya aka taɓa Romania, yanzu kuma ya faɗa Estonia. Da haka wannan ba abu ne da ake bisa kuskure, tsararren al'amari ne. Amma me yasa Putin ke son ya matsa wannan ruwa na NATO? Me yake so? Me yake nema? Sannan me kuke ganin zai faru idan har Putin ya balle datsan da NATO ta yi wa ruwanta saboda kai kifayen ta su gudu? Bari mu fara duba shi wannan al'amari da ya faru a ƙasar Estonia. Kamar na faɗa muku, jiragen Rasha ne guda uku suka shiga sararin samaniyar ƙasar ta gaɓar ruwan Finland, wanda duka suna ƙarƙashin ƙungiyar NATO ne. Hakan yasa NATO ta tashi nata jiragen da suka tilasta jiragen Rasha ficewa daga sararin samaniyar ƙasar. Ga kuma abin da ministan harkokin wajen ƙasar Estonia ya bayyana dangane da wannan al'amari. Kusa ruwan nan.
Russian fighter jets entering.
Shigar da jiragen Rasha suka yi sararin samaniyar NATO babbar barazana ce, NATO kuma ta amsa yadda ya dace. Ta tashi jiragen yaƙi wanda dama can sun kasance cikin shirin kota kwana, amma a ƙarshe mintuna 12 kawai suka yi a sararin samaniyar NATO suka fice.
To respond. But yes, happily they were escorted after 12 minutes out from NATO airspace.
A sakamakon kamar da gaya muku, ƙasar Estonia ta yi kiran taron gaggawa ta hanyar amfani da doka ta huɗu na ƙungiyar NATO. Wannan doka na nufin duk wata ƙasa da ke cikin ƙungiyar na iya kiran irin wannan taro idan ta ji tana ƙarƙashin barazana. Sai dai bata kai doka ta biyar tsanani ba. Doka ta biyar ta ƙungiyar NATO ta ce hari kan ƙasa ɗaya na nufin hari kan kowa. Amma amfani da dokar ta huɗu babban alama ce ta ƙungiyar NATO. A cewa ƙasar Estonia ba za ta ɗauki wannan a matsayin kuskure ba, domin gwaji ne Rasha take yi. Tana so ta ga har zuwa yaushe ne za su iya jure wannan tsokana kamar da suka bayyana.
It is clear that Russia is
A bayyane ke Rasha na gwada iya zurfin ruwanmu. Mun yi tattaunawa sosai kan halin da duniya ke ciki da kuma matakan da Rasha ke ɗauka. Haka mun roƙi ƙasashen da suke kasuwanci da Rasha su kira ta su gaya mata cewa ta daina wannan abu.
Our plea is also to the countries that have more close relationship with Russia is to really call them on stopping this.
Sai dai kamar ko da yaushe Moscow ta musanta wannan zargi, ta ce jiragenta ta tekun Baltic suka bi, ba su shiga sararin samaniyar NATO ba ko kuma Estonia, kawai dai kirkirarriyar suka ce daga ƙasashen na NATO. Suna masu cewa har yanzu ƙasar ta Estonia bata kawo wasu hujjoji da suka nuna cewa eh lallai jiragen nasu sun karya dokokin sararin samaniyar ta ba. Kamar da muku, wannan ba shi ba ne karo na farko, shine na uku. An taɓa Poland, an taɓa Romania, yanzu kuma abin ya faɗa kan Estonia. Waɗannan ƙasashe dukkansu na NATO ne, kuma Estonia ta taɓa kasancewa ƙarƙashin tarayyar Soviet, yanzu suna cikin gaɓar gabashi na NATO. Tambayar yanzu ita ce, wani irin martani ne babbar yaya Amurka tambayar mai shugaba Trump ya ce dangane da wannan al'amari? Da aka tambaye shi game da hakan, cewa yana jira ji abin da Rasha za ta kira shi ta gaya masa dan me suka yi, sannan bai ji daɗin sa ba.
Well, I'm going to have to look at it. They're going to be briefing me.
Ban so hakan ba, ba na son wannan lokaci da abin nan ke faruwa. Na san hakan na iya kawo babban matsala, amma za mu yi bayani daga baya idan mun yi magana da su.
Could be big trouble.
But I'll let you know later. They're going to brief me in about an hour.
Amma me yasa Putin ke ɗaukar waɗannan matakai haka? Wannan salo ne na matsin lamba da Putin ɗin ya fito da shi. Romania da Estonia ƙananan ƙasashe ne a NATO, kuma dukkansu cikin fargaba suke tun bayan ɓarkewar yaƙinsu da Ukraine. Da haka waɗannan matakai za su ƙara tsorata su, sannan zai sa NATO ta kasance cikin firgici. Amma fa a bayyane ke shugaba Putin ba wai yana son ƙirƙirar yaƙin duniya na uku ba ne. A'a, kawai so yake ga iya gudun ruwan ƙungiyar NATO. Mene irin matakai za su iya ɗauka, ya ƙarfin su yake, wani irin martani za su mayar, ya haɗin kansu yake. To yanzu duk kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira taron gaggawa akan wannan al'amari, yayin da Poland ta gargaɗin cewa idan har suka ga wani abu a sararin samaniya su koma menene za su harbo shi. Yayin da ƙasar Faransa ta aika da jiragen yaƙi na Rafale guda uku domin kare sararin samaniyar Poland ɗin. Da haka a bayyane ke NATO ta ɗauki mataki, amma na taka tsantsan. Idan ta yi sako-sako, Putin zai ƙara samun ƙwarin gwiwa, idan kuma ta ɗauki tsauraran matakai, haɗarin tashin hankali ne zai ƙaru. Kuma wani babban ƙalubalen fa shine Putin ba zai daina danna wannan gilashi na ƙungiyar NATO ba. Kawai yanzu abin da ya rage mu sani shine yaushe ne Putin zai danna wannan gilashi da ƙarfi har ya fashe. Za mu jira mu ga yadda al'amuran zai kaya. Na tsawon ƙarni guda, Amurka ta kasance gaba-gaba wajen samar da manyan kamfanona da suke suna a duniya, musamman ma dai a fannin fasaha. Amma shin ta ne take iya cimma hakan? Ta hanyar janyo ra'ayin mutane masu basira da ƙwaƙwalwa zuwa ƙasar. Tana sayar da cikan mafarki ga 'yan gudun hijira a faɗin duniya, inda ta saka kanta a matsayin wata aljannar duniya, mataki na ƙarshe na cika buri da samun dama. Inda take gaya mutane masu kaifin basira cewa ku zo nan ku yi aiki tuƙuru, ku kafa tarihi, sannan ku samar da babban kamfani ba tare da wani sharaɗi ba. Amma a yau wannan mafarki da Washington ke siyarwa ya fara disashewa, domin a yanzu tana buƙatar dala 100,000 kafin mutum ya samu damar shiga ƙasar da sunan yin kasuwanci ko kuma kafa wani kamfani. Sai dai a yayin da ita Amurka ke kallon mutane masu basira a waje a matsayin babbar barazana a gare ta, wasu ƙasashen na kallon su a matsayin dama, kamar Turai, Birtaniya da kuma Sin wato China. Gwamnatin Beijing ta fitar da wata sabuwar biza da suke lakani da K visa, wacce za ta maye gurbin ta Amurka H1B. An samar da wannan biza ne da nufin janyo matasa masu basira musamman a fannonin kimiyya da fasaha, wato STEM, Science, Technology, Engineering da Mathematics. An amince da samar da wannan biza a watan Agusta, za ta fara aiki a 1 ga watan Oktoba. Tambayar a nan ita ce da wa da waye za su iya neman wannan biza. A cewar gwamnatin Beijing, matasa masu basira a kimiyya, fasaha da lissafi. A ƙarƙashin wannan biza akwai sassauci da sauƙi. Ana iya shiga fiye da sau ɗaya, za kuma ka iya zama na tsawon lokaci har ma da ƙara tsawon lokaci idan kana buƙata. Uwa uba, ba sai kana da wani kamfani da zai ɗauke ka aiki a China ba ko kuma makaranta, za ka iya shiga idan har kana da abubuwan da suke buƙata. Haka a cewar su, mai ɗauke da wannan biza zai iya shiga harkokin kasuwanci, ya zama ɗan kasuwa ko ma ya shiga musayar kimiyya da dai sauransu. A taƙaice dai abin da Beijing ke cewa a nan shine ka gudu daga cikin wahala, ka haɗa kayanka ka zo nan mu baka dama. Haka ita ma Birtaniya ta fito da wata sabuwar dubara. Gwamnatin sabon Prime Minister ƙasar Keir Starmer yana shirin soke kuɗin biza ga manyan masu basira daga faɗin duniya. Ya kafa wani kwamiti mai suna Global Talent Task Force, wadda tawaga ce da za ta yi aiki tukuru wajen zakulo mutane masu basira daga sassa na faɗin duniya a fannin kimiyya, fasaha da kuma harkokin yanar gizo wato digital, domin taimakawa wajen bunƙasa tattalin arzikin Birtaniya. Ta ɓangaren Turai kuma, gwamnatin Jamus ta samar da wani kati da suke lakani da EU Blue Card. Hanya ce mai sauƙi da ƙwararrun matasa masu basira za su iya bi domin shiga ƙasar. Haka ita ma ƙasar Finland tana da wani abu da ake kira da Skilled Worker Permit. Idan haka na da abubuwan da suka buƙata, da ka nema za a amince maka. A Portugal kuma tana da wata biza ta ƙwararru wadda ake saurin bayarwa ga mutane masu basira da hazaƙa cikin sauƙi. Duk waɗannan ƙasashe suna da tsarin su, amma buri guda ne: janyo ƙwararrun matasa daga sassa na faɗin duniya. Wannan shine tsarin da Amurka ta yi amfani da shi wajen gina kanta. Ƙimar ƙasar da zamanar da ita duk sun gini ne kan basiran mutane da ke shigowa daga wajen ƙasar, wato 'yan na zo kazo. Mu duba duka waɗannan manyan kamfanonuwa na fasaha a ƙasar: Google, Microsoft, IBM da sauransu, duk mutane da ƙasar waje, China, India da dai sauransu. Mafi yawancin likitocin ƙasar gabaki ɗayansu 'yan ƙasashen ƙetare ne, Afirka, India da dai sauran ɓangarori. Daka ita wannan biza da Amurka take bayarwa da ake lakani da H1B ba wai kawai biza ba ce, foundation ne da ke riƙe ginin tattalin arzikin Amurka da ƙirƙire-ƙirƙire da fasaha. Amma a yau Amurka na rufe wannan ƙofa, tana cewa za ta kare ma'aikatan ƙasar ta hanyar rage bayar da albashi. Sai dai a yanzu tsarin duniya ya riga da ya sauya, babu ta yadda za a ƙasa ta ci gaba haka. Kowace gwamnati ta san gaskiya, ta san abin da ke aiki, ta san wanda baya aiki. Mutane masu basira da hazaƙa yanzu su suka maye gurbin man fetur a duniya. Su ke tafiyar da tattalin arziki da masana'antu. Da haka idan ƙasa ɗaya ta toshe hanya, wata ƙasar za ta buɗe ƙofarta. Da haka wannan babbar caca ce mai tsada Amurka ke shirin bugawa. Idan har ta sake, za a bar ta a baya, za ta tsinci kanta inda bata taɓa tsammani ba. A da tana sayar da cikar buri da mafarki ga masu gudun hijira da neman sabon rayuwa. A yanzu kuma an samu wani mafarkin made in China.
Yanzu kuma bari mu leƙa yankin Sahel na yammacin Afirka, inda dangantaka tsakanin Mali da tsohuwar 'yan mulkin mallakar su Faransa ke sake taɓarɓarewa. Faransa ta dakatar da duk wani aikin haɗin gwiwa na yaƙi da ta'addanci tare da Mali da kuma umarta wasu jami'an jakadancin Malin su bar ƙasar cikin gaggawa. Wannan ya biyo bayan rahoton da aka samu da ke cewa an kama wani jami'in leƙen asirin Faransa a Mali tare da wasu janar-janar na ƙasar bisa zargin shirin tayar da zaune tsaye. Bayan haka, Bamako ta mayar da martani ta hanyar koran jami'an jakadancin Faransa da ƙasar. Wannan al'amari dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin mulkin sojin na Mali ke raba gari da Faransa a fannin tsaro. Tun bayan karɓar mulki da soji suka yi kusan shekaru 4 da suka gabata, dangantaka tsakanin Faransa da Mali ke taɓarɓarewa. Gwamnatin mulkin sojin Mali ƙarƙashin jagorancin Kanal Assimi Goita ta kori sojojin Faransa da ƙasar, ta kuma nemi tallafin tsaro daga Rasha. Ƙasar ta Mali dai ta faɗa cikin matsalar tsaro ne tun daga shekarar 2012, inda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da alaƙa da Al-Qaeda da ISIS suka addabi ƙasar ta hanyar kai hare-hare, al'amarin da ya samar da tashin hankali a ƙasar. Tun daga wannan lokaci Faransa ta kasance babbar abokiyar hulɗarsu a fannin tsaro. Ta jagoranci ayyukan yaƙi da ta'addanci kala-kala, musamman Operation Barkhane, babban aikin yaƙi da ta'addanci a yankin Afirka, musamman a yankin Sahel. Amma a shekarar 2012 an kawo ƙarshen wannan aiki saboda ƙaruwar adawa da Faransa a Mali da kuma ƙasashen da ke makwabta. Amma duk da cewa an kawo ƙarshen wannan aiki na Operation Barkhane, Faransa ta ci gaba da kasancewa a ƙasar tare da ci gaba da haɗin gwiwa a fannin bayanan sirri da diflomasiya ba tare da soji a ƙasa ba. Amma a yanzu ta sanar da dakatar da duk waɗannan haɗin gwiwa. Ba Mali kaɗai ba, Faransa na fuskantar matsananciyar koma baya a yankin Sahel a ƙasashe irin su Niger, Burkina Faso, Chad, Senegal da Ivory Coast. Dukkansu sun kori sojojinta, yayin da da yawa daga cikinsu suka juya ga Rasha domin samun tallafin tsaro. Sojojin haya na Rasha da ake kira da Wagner sun shiga ƙasashen na Sahel domin yaƙi da ta'addanci, amma tun bayan mutuwar shugabansu Janar Yevgeny Prigozhin, gwamnatin ƙasar ta ƙwace wannan ƙungiya ta sauya masa suna zuwa Africa Corps, wacce aka kafa domin tabbatar da tasirin Rasha a nahiyar. Bayan katse dangantakar soji, jami'an diflomasiyan na Faransa sun fuskanci kora a wasu ƙasashen na Afirka. Wannan alama ce da ke tabbatar da ƙalubale ga Faransa a nahiyar. Ƙasar da taɓa zama babbar 'yan mulkin mallaka a yankin, amma yanzu ta rasa wannan ƙarfi nata. Da wannan, Faransa na fuskantar ɗaya daga cikin manyan koma baya diflomasiya da dabaru a tarihinta na baya-bayan nan. Ƙasashen yankin Sahel na yammacin Afirka uku, Mali, Nijar da Burkina Faso, sun sanar da janye wasu da kotun hukunta miyagun laifuka ta duniya ICC. A cewar jagoran ƙasashen uku, wannan kotu tuni ta zama kayan aiki a fagen mulkin mallaka na zamani, wato neo-colonialism, da ake amfani da shi wajen take haƙƙin ƙananan ƙasashe musamman na Afirka. Waɗannan ƙasashe uku dai tuni suka haɗa kai wajen ƙirƙirar ƙungiyarsu mai zaman kanta da suke walakani da AES. Hakan kuma ya faru ne bayan juyin mulkin da ya gudana waɗannan ƙasashe daga shekarar 2020 zuwa shekarar 2023. Haka bayan ficewar da suka yi daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, wanda haɗin gwiwa ne da ke nufin kare juna, aiki tare a fannin tsaro da kuma tabbatar da 'yancin cin gashin kai musamman ga tsohuwar 'yan mulkin mallakar su Faransa. A cewar ƙungiyar ta AES, kotun ta ICC ta gaza wajen gudanar da ayyukan ta yadda ya kamata, hukunta manyan masu laifukan yaƙi a faɗin duniya. Da haka a ce wasu wannan shine lokacin da ya dace su ƙirƙira hanyoyi na cikin gida don tabbatar da zaman lafiya da kuma adalci. Shakka babu ƙasashen uku na fuskantar matsalar tsaro sosai, amma a ganin su duk da ƙalubalen tsaron da suke fuskanta, hanya ɗaya tilo na ganin bayan hakan shine haɗa kawunansu da kuma kafa tsarurruka da suka dace da bukatun al'ummarsu. A taƙaice dai ƙasashen na Sahel uku na ta nesanta kawunansu da duk wata alama na mulkin mallaka tare da kafa nasa tsarin a yadda suke so ba tare da wata ƙasa ta yammaci ta tsoma masa baki ba ko kuma ta tsara masa yadda za su yi ba. Kuma shakka babu ƙungiyar ta AES na ci gaba da ƙarfafa tare da dogaro da abu ɗaya: mu za mu tsara wa kanmu, mu kuma za mu kare kanmu. Amma shin ya kuke ganin wannan mataki da ƙasashen na Sahel suka ɗauka? Mu haɗu da ku a comment section don jin naku ra'ayoyin. To masu kallo, duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Fcent shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin idan ka tara su za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20 har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, Ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama ka zo ka taɓa send verification code, za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code ba sai kun sa ba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shikenan ka taɓa register fakat. Kana yin login nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu, akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2 saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.